To yanzu mu ɗora kenan da muka tsaya ko? To masha Allah. A satin da ya wuce mun ya da zango inda Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana misalai akan abin da ya shafi abin da Allah ya bai wa bayi, ba wanda ya isa ya shafe, kuma abin da bai ba da ba, wanda ya ɗaga ba wanda ya isa ya tsugunar da shi, wanda bai ɗaga ba kuma ba wanda ya isa ya ɗaga shi. To a nan jiya duk mun kawo misalai satin da ya wuce, ma ya fatahi Allahu lin nas innan ko fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila. To shine dada dai mursil, sai aka kawo mursil saboda a gane. Dan na mana misalai hatta da annabta, ai an so a daga wani akan Annabi Muhammadu ko? To ba shi Allah ya ga dama ya daga ba, a'a, ce in sun yi musu da annabi, ana ce annabi kaka ƙara ja da shi, sai a saukar da aya daidai da shi. To wannan da su wannan ayan take, masu san daga wani sama da manzon Allah ƙarya ne, babu wanda ya fi manzon Allah tunani, ba wani musu da aka taɓa yi. Yawwa, ku gaya musu ba wani musu da aka taɓa yi da annabi aka gaskata wani mutum. Yawwa, kawai dai an tsara saboda ana so a ƙera wai inyamuri ya gaza biya ko ya ce Hausa ana so a yi bature ba iya ba. Yawwa, to garin haka ne ya gani. To haka abun yake tafiya, ba iya ruwan damuna ko ni'ima ko a baka kuɗi ba wanda ya isa ya hana, duk wannan yana daga ciki, amma ba babbar rahama da ta fice Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ya ga dama ya tayar, kuma magadansa ɗin nan dai 'ya'yansa ne, a jininsa ne, ba wanda ya isa ya gina sabon Muhammadu da sababbin Ausiya, dole sun gina din ai ko? Yawwa, to shine. To saboda haka sai Allah yake cewa ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, a ayan ƙarshe kenan da muka ta zama mana bakin boda, to mu haɗa bakin fatanya. Ku mutane ku gode wa, ku tuna ni'iman Allah. Yaya ne alaman na ni'iman Allah? Fadhkuruni azkurkum, ku tuna da ni in tuna da ku ni ma. An lura? To menene tunawa da Allah? Ka damu da al'amarin Allah maɗauki. Kamar yanzu misali, in mutum ya miƙe ya ce ka Allah ya aiko Annabi Muhammadu da Qur'ani, kuma ga Qur'anin nan ba abi a cike, ka cika tone tone da Allah. Oh, manzo Allah kan ya bar duniya ya ce man kuntu maulahu fa za kai ka fara irin wannan karatun na zamani ko kai ka cika tone tone. To wannan shine zikiri kuma na haƙiƙa. Ka tuna me ya faru, me manzo Allah ya kawo, me Allah ya aiko shi da shi. In aka je a daina, to Allah zai manta da al'umma su ma. Al'umma masifa ta gan musu ce a kira Allah, a kira a ga shiru, kamar ba Allah ake gaya ba dada. To kamar wannan mutum da ni'imar Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati ta fito. To kaga ashe ni'ima mafi girma ita ce Annabi Muhammadu da imamuna alwilayata amirul mu'minin. Nan ni'iman ma wilaya ce, rahama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ta'ala ya ce mutuna da ita. Hal min khaliqin ghairilllahi yarzuqukum minas sama, akwai wani mahalicci ba Allah ba wanda yake shayar da ku? Yarzuqukum minas sama ana fasarawa da ruwa har wala yau. Sannan kuma har wala yau akwai wani Allah ba bayan Ubangiji mahalicci wanda yake azurta ku minas sama, daga sama. Wannan saman ta saukar da ruwa, ƙasa a yi shuka. Sai kuma sama wadda take a mujaziya, in mun cire haƙiƙiya, shine jagora. Akwai wani Allah da yake yi wahayi zuwa ga annabinsa bayan Allah da ya aiko Annabi Muhammadu? Babu. To tunda ba wani Allah, balle a samu annabin da za a yi wahayi, to waye kamata a bi? Wannan Allah da ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Haka nan akwai wani Allah da yake baiwa jagororinku hanya ya saukan musu da ni'ima na ilimi su gwada muku yadda za ku yi? Babu. To yin abu ya taso, wajen waye kamata a koma? In an samu mafitan, wajen waye kamata a koma? Waye kamata a godewa? Duk wannan ayar abin da ta kunsa kenan. Bi inzalil matsari, ɗaya fasara kenan, hanyar saukar da ruwa abin nan, wala ardi, da ƙasa kuma bin nabati, ita kuma ta hanyar tsirrai ko. Yanzu kaga na sama ranar na sunfanta ardi da mu ɗauka kamar irin mateku da suke haihuwa. Akwai wanda yake ba da ciki ga mace ta haihu ya sauke ta lafiya, ka kula da haihuwa ɗa daga ciki, in ba Allah ba wa isa wannan aiki? Da an samu yan tangarɗa ya so ya gwada aya, sai ga an samu tangal-tangal. Na ɗaya kenan. Sannan arzikin nan za ta iya ɗaukar har wala yau su wakilan wanda ake yi wa ruwan daga sama. An lura? Wal ardi, in ba ruwan sama ba ana haƙa rijiya. Yawwa, in sama bata ba da ba ya kwakwale. To haka, shin wane ne yake da ikon ya jiyo daga jagora ya gaya muku in ba ardu ba, wakilinsa na garin ku? An lura? To wannan ita ma tana ɗauko mana irin wannan. La ilaha illa huwa, ba wani abin bauta sai shi kaɗai, sai shi shi kaɗai. Fa anna ay aina tufakuna, gurin wa za ku je? Ay tasrifuna ila al-asnam, Za ku tafi wajen gumaka? Gunki shine wanda aka sassaƙa ake bauta masa. Duk da bai motsi, bai ji, bai gani, bai biyan buƙata, bai ture matsala. Hakanan kuma duk wanda aka bi shi ba Allah ne ya ce a bi shi ba. Bayan annabi da ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Wanda ya aje Ali ya ɗau wani, ya ɗauki asnam, ya ɗauki gumaka. Yawwa, domin wanda ba Ali ba zai baka umarnin annabi Muhammadu? Yawwa, tun farko ma dama an sauka. To shi ka bautawa. Kila wani ya ce kai, to shi kenan, je kai bincike ka gani. Sai ayan yau. Duk ba an kawo magana ba, eh. To bari ma guje Allah ya kare magana cewa in yukazzibuka ya Muhammad, in sun karyata ka, wanda kake ga nan, in sun ce ƙarya ne ya Muhammadu, faqad kuzzibat rusulun min qablika, an karyata annaba kafin ka. Duk manzannin da muka aiko babu annabin da ya zo da aya da mu'ajiz da komai. Na farko su ce ya gwada mu'ujiza, ya a gwada musu, sai su ce tsafi ne. An karyata ko ba karyata? Kuma su kansu sun san ba tsafi ba ne ba. Kaga sun karyata. Ko Allah ya saukan masa da wahayi ya ce a yi kaza ko abu wane ko kar a yi kaza, sai su ce ƙarya ne, su wane suke zo za su bi, nan ma sun ƙaryata. Ko ya faɗi magana ya ce ya ji kaza ko an ce masa kaza a abin da bai zo a aya ba, shine ya faɗa ya ce a wannan da ya gare ka ne ko daga Allah. An lura? To duk ire-iren waɗannan abubuwan su ma suna cikin wannan layin. Yace to in ka faɗa an ce maka ƙarya ne, to an ƙaryata manzanni. A gani ko mutane ne na waje ko na cikin gida? Ka san a cikin gida ana riƙe riga annabi ko? Wata rana akwai wata baiwa Allah daga nan ma ta riƙe ta ce da Allah da gaske ne kai annabi ne? Ni magani nake kawai dai kana tsara mutane, da Allah ka gaya mutane gaskiya. Daga cikin mata a gida, ba zan faɗi sunan kowa ce ba, in mutum ya je karatu riƙe riga annabi a ce wai da Allah da gaske kai annabi ne, da gaske ko dai tsara mutane, wai irin abin nan ai mace da mijinta ko sirri ya gaya mata gaskiya. Ba ga ba ne kaga da ya ce ke yanzu mutane ai sai da yan dabaru. Ya ta ce ni na san haka. Kaga sai ta je ta gaya mutanen gari ta ce wallahi kawai tsara ku kawai ake. An lura mu mun san komai. An lura za mu fasa kwai. To shi ne irin wa'annan abubuwan yana kaga a cikin gida ma an karyata shi. Akwai wanda ta taɓa tambayarsa, wani ku kana gane ina fushi da kai? Irin ka san annabi duk bala'in duk kun samu da zaka yi ba za ka gani a fuskar ba. To wai irin an ga shi wai bai wai nuna alamar damuwa balle jinin sa ya hau, a ce annabi Muhammad jinin sa ya hau ya faɗi ya ko ya yi paralyze. Sai wai aka ce masa wai kai kana gane ina fushi ma da kai kwa? Sai ya ce ina gane a mana. To ta yaya kake gane? Ya ce ai kina fushi da ni ba ki ce mu Rasulullahi, dai ki ce Muhammadu. Ashe kana gane a ta masa dariya. Ya ce kuma in kina fushi da mu da ni ba ki rantsuwa da Allah, ya rage jikin rantse da ubangijin Ka'aba, wannan su Hubal din da Manata da Lata da ai da suke rantsuwa da ce yanzu da man duka na gane ni kai amma ka gama da ni. An lura? To kaga wannan ƙarya ai tun ta cikin gida ne ko aka ƙaryata. To irin waɗannan abubuwan sun faru. To balanta ne kuma in ka fito waje ka gani ko? To haka ake cewa manzo Allah sai to aka ce an wa annabawa, ba Nuhu yana da wa'ila ba? Ko yana da wa'ila? In a yaya ne ba yana da ɗansa Kan'ana ba? To ka gani ko? To ire-iren waɗannan abubuwan duk abin da aka yi kafin ma a zo waje, balle na waje, da kawo hari da duka da a ce ba yarda da sam cewa kai wani magana manzon Allah kake ba sallallahu alaihi wasallama. To shine sai Allah ta'ala ya gaya wa manzon Allah tasliyatul lirrasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A nan gun kaga in muka koma ba yanzu misali abubuwan da suka faru da su sai ko kaga shi ma ana iya cewa an karyata ka, an karyata mujaddidai da sai gabace ka kafin kai, ka gani ko? Ta yaya? Yanzu misali ala akalla wannan waƙiyar da aka yi ko ba su sai sun yi batu akan ido ba, aka ce duk ƙaryar banza ce, wayan ya jawo mutane su bi shi ne. Da ragargaje ƙashin cinyoyi aka ce duk ƙaryar banza ce, wayan ya jawo mutane. Amma masu faɗin wannan ba su taɓa jin sai ya musu ƙarya ba. Amma da yake ma'ajin ne suka ce ƙarya ne. To aka ce malam Zakzaky haƙuri, haka aka yi wa su ɗan Fodiyo da su Imamu Khumaini da abubuwa daban-daban, ɓangarori fanni daban-daban. Ka gani ko? Wata rana wasu ana daɗe suna cewa malam Shehu Ɗausan ɗan Fodiyo ai jahili ne. Ai lallaka bara tambaya da wani bai yi karatun allo ba, ba habiri ba ne. Sai wasu irin wannan ƴan kulan a Shehu Usman ya je wani gari aka gayyace shi, an yi program an tashi da daddare irin da yadda aka saba ɗin nan, an je masauki, sai wani ya duba ya ga lokaci ya ɗan jaya irin kamar ƙarfe 1, sai ya tashi ya kiran sallah asuba, kuma ya ce as-salatu Khairun minan naumi, irin da waɗannan da ake yi. Kuma a ka'ida ana gama a salatu za a wuce gaba a ce ya sallah. To wadan su gwada Dan Fodiyo yana da karatu ko bai da shi? Da ya danga da kiran sallah ya a salatu, sai suka ce da Shehu bismillah, da yake asuba ta kusa. Sai Dan Fodiyo ya ce to da yake lokacin bai dan karasa ba, amma akwai shafa'i da uturi. Aka ce to bari mu fara shafa'i da uturi. To Usman sai ya kabbara, sai suka bi. Da ya gama Fatiha sai ya ɗauko Bakara. Sai da ya izo 20 cur, sannan ya yi ruku'u, aka ɗago. Gani ko? Ya kuma miƙewa, ya kuma Fatiha, ya kuma saba daga walafi, daga abin nan inna masabilu, ya sarfafo nan ma sai da ya ƙara izu 20. Izu nawa kenan? 40. Aka zauna aka yi tahiya, aka yi sallama, aka fara miƙa da hamma. Ah, ya ce to bari mu tashi mai uturi. Izu nawa ya gare ya rage? Saura 20. Ya miƙe a uturi, ya kuma rangaɗo musu izu 20. Ka a gama ɗin kuma alfajiri ya ke to daidai. Auliya Allah ana gama ya ce to sai mai asuba ɗin ko garin ga ya gama da mu. Yana da wannan ce ai kai ka jawo mana, ce ba ruwa na ba ku ce a zo a kure shi ba. To ai gani idan ilimi ne ya gwada masa, in hafizancin ne da ake cewa shi ba hafizi ba ne, ko ba ne ya kama shi ko in da ya sarrafa ba tilawar har aka gama wannan sallar ba a kama shi ba. Har yau tun daga Shehu Dan Fodiyo ba a ƙara irin wannan sallar ba har yau a nan yankin namu, har yau ba a ƙara irin ta ba. To ina masu jayayya haka? To ita haka fa da Allah take, in an ƙaryata ana ƙaryata, to haka yake za ka gani. Akwai wani mutum da na gani an fira da Sayyid ko a Iran, yana jawabi da Turanci, hasara ta kama shi. Wai da yake Turanci ne a buɗe baki a yi da ƙarfi, a yi da Larabci man an isa. Ka lura? Wai sai mai irin dan kana hawa sama za ka riƙa ganin irin wa'annan abubuwan. To ayoyi ne, wa in yukadzibuka faqad kudzibat rusulun min qablika. Haka nan umma jiddadai ne an ƙaryata da yawa, kuma Allah ta'ala su ya bai nasara, bai taimaki masu ƙaryata ba. To wannan shine Allah ya mana maganin yan mujadala ko mu kuma kai ya sa mu cikin su. To sai ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna wa'ada la haqq. Alƙawarin Allah fa haka ne, alƙawarin Allah fa gaske ne. Na me? Za a mutu. In an mutu fa za a tashi, in an tashi fa za a girbi abin da aka shuka, shine bil jaza. Alƙawarin Allah fa gaske ne na hanyar sakamako ga abin da yayi a nan duniya. Fala tagurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku bi abatiliha, da abubuwan gangan ɗinta, ku yi ganganci ku bi gangan a duniya. Yanzu misali wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu bayansa, to duk wanda aka bi ba alba gangan ne, kuma wanda ya biya ya ganganci, shine abatili. Ko da ko wannan gangan din ya mallaki abubuwa na iko kala-kala da daman ya azurta ya talauta, kamar yanzu ga gwamnati ai ta ɗauka tana iya azurta ta talauta, kamar Amerika da Isra'ila ko aka yi abin da suka ɗauka suna iya azurta suna iya talautawa. Kamar yanzu halin da aka saka Najeriya a ciki, ai kaga da gangan ne, tsari ne a tunanin sun iya. To wannan kuntatawa ce kuma kansu suke kuntatawa. Ko wannan week din ka za ga an ƙara ɗaga dala ko? To da yawa muna tafiya a mota sai mutane su rinka cewa wannan masifa ya za mu yi da ita. Na ce ku yi haƙuri, anti Isra'ila ce ta faɗa karayar tattalin arzikin ƙasa, ita ake so a ɗan mammatsa mata a jikinku. Kamar ya ce wallahi Isra'ila ake haɗa, dole a tada dala, dole a matsi talakawan na inda gwamnatin ƙasar take biyayya ga Isra'ila. Dole ne, ba wai bisa haɗari ba ne wannan tsadar da aka ƙaro mana da ɗaga man fetur. Anti Isra'ila ake taimakawa, amma antin zuwa ye antin Tinubu, yawwa an lura, antin Tinubu kuke taimakawa. Saboda haka talaka sai dai ya ƙoƙari za a matsa, an ce ku kawo fi sabilillahi. Ai kaga ana haɗuwa masallatai a ce a taimakawa Falasɗina ko? To akwai wani ɗan iska da ya isa ya ce a kawo taimako ga Isra'ila? To amma suka bullo ta hanyar wannan wayan. In ma za ku haɗa infaƙin Falasɗinawan, to an ɗora muku talauci, saboda yaƙi ne suke ta kowane janibi. To saboda haka kaga wannan kenan. To saboda haka Allah ta'ala ya ce akwai sakamako, kuma sakamakon nan gaske ne. Rayuwar duniya la ta gurannakum alhayatud dunya bi abatili aw abatiliha, shine wannan. Duk wanda ya yarda ya zama mataimakin Isra'ila ko magoyin bayanta, ko ya ce ba ruwansa a wannan al'amari da ake, to lalle duniya ta ruɗe shi, hatta tasruku anil akhirah, ta mantar da ku lahira. Al'amarin Falasɗina shine lahira, ko ba komai in ka lura da su, in ka ji kowa a wani waje an kai hari, ba sai an ce ma kaka yadda ga wani guri an kai hari An lalata wajen kai ana ihu ana fito a ce ga Falastinawan Isra'ila ta kawo musu hari, ƙarya ne. Ko ɗan mitsitsin yaro ne aka ɗauko shi wanda bai balaga ba, za ka yana ya Rab, ya Rab, irhamni ya Rab, shahada ba zai. Ko ƙaramin yaro yana wa ƙanƙanan yaro ƙananu fa ya zauna yana masa talƙini zai shahada, yana qul ashhadu an la ilaha illallah, ɗan ƙaramin yaro fa. To wannan shine alamomin Falastinawa. Duk wanda gari an ɗago shi a wannan yanayin yana kiran Rab, ya Rab irhamni, ko ya Rab irham li abi, ko irham li ummi, an biyo gawa. To wannan ɓangaren Falasɗina. Amma duk inda gari ana kururuwa ana ihu kamar a jahannama, to duk wanda ya rubuta ce wannan Falasɗina ne, ka ce Allah ya tsina uwan mai ƙarya. Ko dan Falasɗina iya jago yawa, ya ce to amma Allah ya tsina uwan mai ƙarya kuwa. Yawa wanda ya gaji wannan masu ihun Falasɗina ne, jaruman mutane irin waɗannan bayin Allah malam, jarumai. Allah ya shiga zuciya har ƙananan yara. Babban mutum in ka ji ya mallaki Ubangiji a ransa ba abun mamaki ba ne, amma ɗan ƙaramin yaro bala'i yayi bala'i, kaga ƙaramin yaro yana kira Rab, ya Rab, kun ma'ana ya Rab. A'a, wannan mutane Allah ya musu baiwa, Allah ya ba mu albarkacin su, alfarma annabi da iyalansa, sun samu dakiya. To shikenan sai ya ce gaskiya ne wannan. Wala yughrannakum billahi algaruru, kada garuru mai rudu, ana cewa ash-shaytan. An lura shaytani, amma mun san ai akwai shayatinul insu wal jinn ko? Yawwa, kaga shaydanu, shaydan ai ɗaya ne ko? Amma yana da yara. To shaydan kai ya ruɗe ku ya raba ku da Allah, shine billah da wala yughrannakum billahi garur, kada garuru ya abin nan ya raba ku da Allah. Ya gurrannakum ay yufarriqukum be ko abin nan ya zahabu bikum an tariqillah, shine billahi. Algarur aka ce ash-shaytan alladhi huwa kathirul khida, wanda shine mai yawan yaudara. An lura, kar ku bi shi. Akwai shaydan wanda har zuwa yake cewa da Imam al-Bakhin bakhir laka ibn Abi Talib, asbahata maulaya wa maula kulli mu'minin ba'da rasulillahi. An lura, to wannan shi ma ta bakin Imam Ali alaihi salam ya kira shi da shine shaidanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sam da yawa ma a dunkule gidan Ahlul Bait inda kaji an ce a'udhu billahi minash shaitanir rajimi, na Adam ƙarami ne akan wannan. Shaidanin Adamu ko wani annabi bai taɓa mari ba, ya dai masa hassada ya jaya da su. Wannan ko ya shaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ya ci kwala annabi. Annabi ya faɗa ya ce ƙarya ne, ba kai adalci ba, kaza za a yi. Ya tattake ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi, Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, wadda Allah da annabi suke girmama ta, ya keta mata alfarma. An lura, to wannan shi a shaiɗan na Annabi Muhammad ya fi na Adam. Na Adam yana da kawaici, ko ‘ya'yan Annabi Adam bai taɓa duka ba, ya dai hila da hikimominsa na halakarwa. Shi ko wannan sai da ya kai hannunsa har jikin Muhammadu Rasulullah, sai da ya kai hannunsa har jikin sai da Zahra, shi ya kashe ta ma. To in muka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mazhabin Ahlul Baiti gagarumin shaitan ne ba wanda ya kai wannan na yanzu da ake fama da shi, wanda shi ya ja duk bala'in da ake a ciki a yanzu. Ka gani ko? To dada sai ya ce hatta tasrukum anil akhirati, ita wannan duniya ko garuru din shi to a shaytani ke. To saboda haka ya rude ku. Kuma kowane zamani shi wannan shaytanin na Adam yana da wakilinsa da ya ce da me bi an yajra'ukum ala ma'asiyatillah, ya sa ku dake akan kuna saban Allah, ya ba ku juriya da sabati. Shaidan yana ba da juriya da sabati, eh gashi an gaya mana, ka gani ko? Wa'adal abin nan amma asiyatillahi wa'adal lakum bi annahu ko wa'adal lakum bi annahu la jazaa, yayi muku alƙawarin cewa ba wani nan, ba wata wata ba aljanna, kawai abin da kai a nan ka wauci rabanka kawai, in an mutu an mutu, ba wani tashi da za a yi. Haka Iblis yake ruɗan mu waɗanda suke masa biyayya suke ci gaba da abin da suke, ba gudu babu ja da baya. Sai ya ƙara ce mana inna shaytana lakum aduwwun, haƙiƙa shaiɗan maƙiyi ne a gare ku, fattakhidhuhu aduwwan, ku riƙe shi maƙiyi. Da wanne da wanne duka, da na Adamu da wannan ba soyayya tsakanin mu da su, ba ma shayin mu je lahira muna gaba da wannan shaiɗanin wanda ya kashe sai da Zahara salamullahi alaiha. Ka gani ko? To shine sai yake ce mana Fa amilu ma'ahu mu'amalatul a'ada, ku yi mu'amala da shi mu'amalan maƙiyi da maƙiyi. An lura? Mu yi mu'amala da shaidan mu'amalan maƙiyi da maƙiya. Fi adami sima'i kalamihi, yawwa, ta rashin ƙin bin zancensa. Ya faɗa kun ji, yanzu shaidan ya kururuwa ai ana ji. To ya ne rashin ji? Ma'ana kar ku bi. Ka gani ko? Kar ku bi. Masu cewa la tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi, kar ku saurari wannan. Ai in mutum ya ji ai sai ya ji ya bi. Ana cewa ai na ji ban ɗauka ba ko? Yawwa, ka gani ko? To kamar irin wannan fi adami sima'i kalamihi, ta ɓangaren kin jin in ya faɗa ya faɗa a banza. Inna ma yad'u hizbahu ay atba'ahu liyakunu min ashabis sa'iri, dan ya jawo musu shiga wuta tare da shi ya samu abokan zama. Shedan ba haka yake. A annarul multahiba, irin waccan sai sala naran za ta lahab, narul multahiba kenan, wuta mai ci babu a abin da ya shafi hayaki shedan. To a wannan satin a gonar shedan shi ma da yana wani bayani, shi kuma a cikin yan uwa ma yake, ya je wani gari yake ce musu lokacin da Imamu Khomeini ya tafi Faransa, kafin ya dawo gari ya ruguntsumi ana ta kwami da almajiran Imamu Khomeini da mutanen gwamnatin sha ko. To kuskuren da ya bai faɗi shi mutanen Imamu Khomeini a wace mustawa suke. An sha gaya mana in soja yana harbin su me suke mara harbi? Fulawa suke bashi. Yawwa. To shi sai ce saboda haka lokaci ya wuce, ba za a ci gaba da kashe mu a banza ba, za a ɗauki makami kamun su sai su dawo Najeriya ta zama irin Iran kafin dawowar Imam Khomeini. Amma da me? Sai ya ce da makami. An lura? Za a ɗauki makami. Kaga wani abun na daban da ya ƙara fitowa. To wannan shaidan ɗin ne shi ma. Ka gani ko? Za a ɗauki makami an daina kashe mu a banza. Alhalin su Iran har daula ta kafa almajirin Imam Khomeini babu wani mai bindiga, sai da ya zama ba wani soja a ƙasan nan da yake ƙarƙashin wilayatu sha ko Amerika da Isra'ila. Sannan makaman da suka rage sai aka shiga difa'i kuma. Yanzu ai gwamnati ta samu. Gwamnati ta samu, dole a ƙara daula ko? Ake amfani da ɗan abin da wanjin da ya saura. Amma wannan shaidani shi ya ce wai ba a fara amfani kamun sai ya dawo wai a mai da Najeriya irin Iran, amma kuma wai yan uwa za su ɗauki makami ne. To la'anatullahi alaihi. Dan wannan sharri ne. In za a yi magana wannan abun a rinka tsayawa a lura. Haka lokacin da suke cewa a yi zaɓe, sai a nuna wasu kamar iga shi yana zaɓe ko Imamu Khomeini. Amma kafin ya zo wannan dandamalin da ya zaɓe, ba za a faɗa ma wace hanya ya biyo ba kafin ya zaɓen ko? To ai mu ma sai mu fara yin irin abin da suka yi kafin su fara zaɓe ko? Amma a ce kamun Imam Khomeini ya fara zaɓe ba a zaɓe a Iran, ana yi, an taɓa ganin sa? Me yasa ba a nuno zaɓen sa na lokacin sha ba? Sai da ruwa ta sha ko? Sai da ruwa ta sha, ruwa ta sha, yanzu daula ta gaba sannan aka fara fa. Amma kaga wa'annan mutanen su kuma abin da suke so, to yanda ba a yaudare mu ta hanyar zaɓe a ɗura mu ba a zalimai ba, ba uban da ya isa kuma ai sai yadda zai tafi ko? Ai ya ce mana duniya buɗe ake. To an ɗauka baya nan ne? To yana gani. To Allah ya sa mu akwai wakilan daman ɗauka. Shi wannan mai magana bai san duk inda ya ana bin sa, duk inda ya kaɗa ga wanda aka wakkala kowane ɓangare kuma da wakilai, kuma ana ɗauka direct kuma. To yau ga wahayin da ya sauka, a ce wahayi ko wahami, an lura, a ce to ga wahamin da ya sauka, to shikenan. To lallai sai an taka a hankali. Yawwa, an lura. To lallai abin jiya ya dawo, sai dai Allah ya kiyaye. To Allah ya mana maganin su. Ita jahiliya ta makara. Wai sun wa'annan mutanen da suke a Isra'ila ake ba su ga halin da Isra'ila take ciki ba ne? Su bari mana a sallame ta daga garin asibiti in za ta tashi ko? Ai dama Isra'ila kuke aiki, to ku bari mana ku ga halin da ta tsallake wannan gadar. Amma saboda tsabar gada, mutum dan gada gada ne da imani, ba duk da haka dai sai ya dan yi Isra'ila aiki. To wannan dai gaskiyar magana, in kunne ya ji jiki ya tsira. Lalle an fara wannan wa'azin yanzu kuma Allah ya kiyaye. To yake inna shaytana lakum aduwwun fattakiduhu aduwwa amilu ma'ahu mu'amalatal a'da'i fi adami sima'i kalamihi. Kai faɗuwa ta zo daidai da zama Allah ya sa ba aran hanya muka yi ba ko? Yawa, karatu ne ya zo daidai. Inna ma ya da'u shifa kadai Iblis yana kiran mutanensa ne Atba yad'u hizbahu, hizbahu ai akwai hizbullahi ko? Yau wanda suke kwamawa yanzu da abin da ya shafi hizbu shaidan din. To shaidan din yana kiran yan hizbarsa li yakunu min ashabis sa'ir, saboda su zama yan wuta tare da shi, annarul multahiba. Alladhina kafaru, ya ce wallahi duk wanda suka kafirce suka yi wa Allah butulci, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani. Walladhina amanu wa amilus salihati, me yasa ba a ce alladhina kafaru wa amilus sayyiati ba? Amma ka ce walladhina amanu, sai aka yi musu ƙari, su kuma aka ce wa amilus salihati. Ashe imani kare bai wadata ba, shi ko kafirci da an yi shi kenan, shine ma babbar sayyi'a din. Ka gani ko? Walladhina amanu wa amilus salihati, su kuma aka ce wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, lahum maghfira, suna da gafara ta Allah madaukakin sarki, ai gufranun li dhunubihim, Allah zai gafarta zunubansu. To Allah ka gafarta mana. Wa ajrun kuma har wala lahum ajrun kabirun, babban lada. Mi an babban lada? Ai azimun fil akhirah, a lahira suna da babban lada. Afa man zuyyina lahu su'u amalihi azinan nufusuhum, ya ce shin ya kuka gani yanzu an ce kafirai ko suna da azaba mai tsanani, wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai suna da gufran, suna da ajarin kabirin gobe kiyama. Sai aka ce zai yiwu a faman zuyyin lahu su'u amalihi, shin yanzu wanda aka ƙawata masa mugun aikinsa, ba a ce amali salihata ba, wanda aka ƙawata masa mugun aiki, zayyanan nufusuhum, rayukansu, nafsu ɗinsu ta zayyana musu wasu miyagun ayyuka, ilaihim a gare su, amalu ayyukansu a sayya miyagu, fara'ahu sai suke masa kallon ai zannahu, suka tsammanin hasanan kyakkyawa ne, za su zama daidai kamar laisa kazalika, ba haka yi ba. Misali Buratai la'anatullahi alaihi, ko El Rufa'i la'anatullahi alaihi, ko Buhari la'anatullahi alaihi, da suka afka mana, ba an ce sun yi daidai ba? Ake kiransu dakarun sunna, ake cewa ayatullahi Buratai. Kaga da su ma sun san cewa abin da suka yi ba daidai ba ne, tunda an faɗa an ƙara faɗa cewa Buratai an ya kira Buhari lokacin da gumu tai gumu yake cewa ana kashe mutane da yawa, bai ce a ci ba. Kaga shi ma kansa yadda ya relief ya ce ana fa kashe mutane da yawa, amma Buhari tsinan ne sai ce a ci gaba. Allah ya tsine masa albarka. Ya gama kuma malamai suka shiga lasifika suke zuga su, dakarun Allah, ayatullahi Burde suka rinka cewa mujaddadi Buhari, dama mujaddadi suke cewa ko yawwa mujaddadi Buhari, haka suka ce. An ƙawata musu mummunan aiki ko ba a ƙawata ba? Suka fito kuma suka yi tafan gima, su jihadi suke yi a yan uwa. Su harbi mutum yana la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mutum a ɗauki ransa gashi nan a bidiyo an gani, amma wai kafirai ne. An hasko yan uwa a Husainiya suna salloli, ana cewa waɗannan su ne waɗanda suke sallar ƙarshe jim kaɗan kafin su Buratai su harbe su. Amma wannan aikin da su Buratai suka yi, malamai suka shiga gidan rediyo wai daidai ne. Sun ƙawata musu mummunan aikin su, nafs ɗinsu ta tsara musu sun yi ƙarya mun tara hanya. Al'umma kuma ta ca take ziga su, ba a san wani ice ba wai shi Buratai. Amma sai ga kankanan lokaci ya yaɗu a Najeriya jikin ababen hawa, amma na ga an daina sawa yanzu ko ya aka yi oho, na an daina sa hotunan nan na su Buratai har Buharin ma duka dai yanzu dai gaba ɗaya ba labarin su. To tambaya, yanda kuka manta da su da suka yi kuka zuga su, Allah ma ya manta? To goyon bayan su da kuka kuna jin ruwa ta sha? Kun ce su suka lalata Najeriya. Ko wani da na ga yana ta waƙoƙi, amma dai tunda muka yi magana sai na ga ya daina taɓa harka. Muka ce ya ci gaba da roƙonsa, amma faɗa da Allah ya fi ƙarfinsa, kuma ana iya kashe shi ma dan a ce masa muni. In za a yi siyasa, munan lahirawa ne, aikin lahira muke, aikin Allah da annabi muke, ba yan maula ba ne ba. Sai dai na yana kwanan nan ya zo yana inda yake zuga din ya ce sun yi dama dama da ƙasar nan, ko baka lura ba. To da Allah me waƙe a daina dama dama mana, a dawo. Ai an dan matsa ko ai an samu kuɗi tun ana kyautar motoci da a dawo a hanyar Allah. Wannan waƙar da ake yi, in kai ƙwaya ɗaya ta kira a zo abu Allah da annabi da iyalan gidan annabi, wallahi wancan duk ya rushe, duk wancan zunubin ya rushe da kai. Rana ɗaya in kai waƙa ɗaya kuma kana da damar da za ka yi waƙa ka ce a zo abu Allah da manzon Allah, Ali Allah ya ce abi, Ali manzon Allah ya ce abu bayansa, wai ai istighfari na kata kenan. Sai dai ba maka alƙawarin kuɗin ka zai tabbata ba. A'a, wannan kuma akwai jarabawa, za ka zo ka hau layi ƙila ka a dinga ganin ka a tasha kana da ran mota ta haya kana hawa, amma dai lallai wancan zunubi na Allah, Allah zai gangare yawwa. Amma kuɗi za a rabu da su, tabbas za a rabu da su, an lura. Amma in aka zaɓi kuma duniya ne, to Amma ka gani ko, kaga mutum duniya ya zaɓa, to kaga sai ya zama, amma tabbas akwai haɗari. Bai kamata ba tun kan aje lahira, tun daga nan gun wa ya taɓa tsammanin cewa nan zai fito ya ce Buhari macuci ne? Wa ya taɓa tsammani? Ɗan jihar ku fa kace jihar ta ko ba ɗan jihar aka haɗa infaki ko wannan can ma aka infaki zai ƙaro kyawawan ɗabi'un Buhari ko guda nawa? Wajen 100 ne ya ce ake tutura 1000 duk mai son a kawo abin nan manaƙibu Buhari. Amma wai wannan ba alai shine ya fito yake zagin Buhari. To kaga ai ya kamata a ce to tun da haka ne, kafin mu je lahira, a idh tabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'ul azaba wa taqatta'at bihim al'azab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minkum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan ne hadarin yake. Yanzu a nan ya ko a nan duniya ya fita, ai kaga zan yi aje ƙarya kake, ai kai kaza aka lalata Najeriya da ma wasu za su gan shi bubbuge shi za su yi. To yanda ka jin nan a nan ka faɗa baka fita ba, to in ka je lahira ma ko kun yi baran-baran da Buhari, kun yi tsene ne kuma haka za ku haɗu ku shiga wuta ku yi ta dambe. In kuka fara dambe sai ku shekara miliyan 1 ba mai raba ku. Ana kai ake gaba da wace da yake ka dan bishi kiba yanzu, kila kai ta kada shi, kai ta kada shi, kila yan wuta ce wai kai ba za ka tausaya man ba ne, shegi ai ya jawo mun na zo. To kan aje ai koko wannan abu da gara a zo ai kokowa a kwaci kai, a zo a da tafarkin Allah. To kun ga mu wannan ya ishe mana gaskiya, isa mana aya. Mu muna ganin ayoyi daban-daban ta kowane janibi, haka nan a malamai ne, haka nan, haka nan, haka nan, haka nan. To muslim muslim din ma da aka yi, ba dai an zillima ku cikin zillimi ba. Yawwa, da mun ce muslim muslim ne ba muslim muslim ba. To muslim muslim din ma za ku sha mamaki, bari a dan kwana biyu. To shine kuma ba baki muke yi ba, a alƙawarin Allah ne da yayi shine muke faɗa. To ya ce allazina kafaru lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani, ka gani ko. Walladina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun, su kuma suna da gafara Allah ta'ala li dhunubihim, ga zunubansu Allah ka yafe mana. Da sauran duk wanda ya to ko da yana wancan tunin, in Allah da ya zo Allah zai yafe ma. Wa ajrun kabirun, da kuma sakamako mai girma. Yayi babban jihadi, ai na ce zai rasa kuɗi ko. To kaga ko in ya haƙura da wannan tunjima tunjiman motocin da yake hawa, ya haƙura ya dawo yake hawa kwama ko tsohon babur, kaga ai yayi jihadi babba ko, ba ƙaramin jihadi ba. To Allah ya sa ya daure. Azimun fil akhirah, a lahira. Afa man zuyina lahu su'u amalihi, aman wanda aka ƙawata masa mummunan aikin da yayi, aka yi ta zuga su ko, ya ce zuyina nufusuhum ilaihim a'malihim as-sayyi'a fara'ahu ay dhannuhu hasanan, kyakkyawa, kamar laisa kadhalika, ya zama wanda ba daidai ba, wanda ba haka yake ba. Wal istifham lil inkar, wannan istifhami na inkari ne, ma'ana Allah ba wai yana nufin a'a, yana nufin zai yiwu, a'a ba zai yiwu ba, a gani ko. To shine sai yake cewa a taswiya ɗin nan fa ba za ta yiwu ba, inkari taswiya ne wannan istifhami. Fa inna Allah yudillu man yasha. Ina masu cewa ayatul lahi burtai yayi jihadi, mu ko mu ne batattu. To Allah ya ce fa inna Allah yudillu man yasha, Allah shine yake kiran wanda ya ga dama batacce. Wa Allah ya ga dama ya kira batacce? Wanda ya saba masa, ya saba Annabi Muhammad, ya saba wilayata Amirul Mu'minina. Daga shi waye batacce? Babu, babu. Amma mutum yana bin Allah, yana bin Muhammadu, yana bin Ali, ko duniya ta ce masa batacce, a wajen Allah ba shine batacce ba. Wannan shine hakikanin fassara wannan aya. Wa yahdi man yasha, ay yudillu man yasha ko. Yawa, Allah shine yake batar da wanda yake kiran wanda ya ga dama da batacce. Misali, wanda ya saba annabi, ya saba wa Allah, ya saba Ali, a wajen Allah ya sunansa? Batacce. Ai manzo Allah ya ce mana man sarrahu an yi haya hayati wa ya mutu mamati wa yadkhul jannati allati gharasaha rabbi faliwali aliyin min ba'di. Salli ala Muhammad. Nan kadai shine shari'a, kuma ita ce Allah ya kira da shari'a. Duk wanda ba wannan yayi ba sunansa batacce. Kuma duk wanda ya ƙi wannan, in duk duniya da haddace shine shari'a da hadisai da waye da ake kawa, a wajen Allah ya sunansa. Wanda ya bai ga Ali, kamar yadda annabi ya faɗa, a wajen Allah wane ne akan hanya? Shine akan hanya. In duk duniya ya tace batacce. To kun ji yadda fasara wani aya take. Ƴan uwana almajirai kenan, su malamai da sun sani, ka gani ko. To shine sai ke cewa wane ne wanda Allah madaukakin sarki ya kira da batacce, ya turku hata ya zul, ya bar shi kuma da kansa, ko mutum ne da babansa ko Yayye ya je makaranta, sai yake kin zuwa makaranta. Ko babansa ya biya tam ya yi waye, sai yake kin zuwa. Sai ya ce je ka, shikenan, yi abin da kake so. Ya zai ga daidai a rayuwarsa? Ko yana zuwa kasuwa da shi kullum, ya yi fama da shi ya je kasuwa, ya gwammace ya zauna anguwa, sai babansa ya bashi yake sangarta anguwa. Zai yi daidai da wanda ya babansa? Zai ga daidai a rayuwarsa? To Allah ma yana akwai wanda Allah yake ƙyale su da kansu, su je duk abin da su tsara kansu. Kamar gwamnatin Najeriya, Allah ya tsare ya ƙyale ta da kanta, ta je ta yi abin da ta ga dama. Ka gani ko? Kuma za a haɗu da damuwa. To shine ya turku hatta yadul idza a'rada anil haqq, in ya kauce wa haqq. Kun ji ko? In kana hadha huwa al haqq wa yahdi man yasha, kuma shine yake kiran wanda ya ga dama da shiriyayye. Ka gani ko? Fala tadhhab nafsaka, ai fala tuhliku ya Muhammad nafsaka alaihim hasara, kaka halakar da kanka, ma'ana kaka damu kanka da bakin ciki akan wanda ya ƙi bi abin da ka ce ayi. Ka gani ko? Idhinu man yasha'u wa yahdi man yasha. Allah madaukakin sarki yana gwada wanda ya ga dama hanya. Mun kuma dawo da wata fasara, yana kuma jaye sabis daga wanda ya ga dama. In ka ga dama Allah ya jaye ma sabis, sai ya jaye. In ga dama Allah ya haska ma full karan, sai ya haska ma. Amma yaya ganin daman take? Ka yi abin da Allah ya ce a yi. A baya kuma an gaya mana wani sharɗa da wasu suka rinka kafawa a 'yan farko, inda aka ce mana in an kira su sai bi Allah, sai su gudu. Amma ake ce mana ka annan humurun mustanfira ko mustanfara, da Hafsu mustanfira, kaman jakin gida ya koma na daji, ko karen gida ya koma ya mai da kansa karen daji, ko aka dai ko sa na gida ya mai da kansa na daji. Ka lura, ka san idan jaki ya kangare ko kare ko zabo ya mai da kansa, ya suna wani abu mai kamar da zabo ma, fakara take kowa, yawwa, ya sunanta ma? Makwarwa. An lura, kamar zabo ya mai da kansa haka, yana kamuwa? In ya game shi ya yake yi, ko mai tarko? To shine mutane wasu in suka ƙi gaskiya haka suke, sai gansu ka annan humurun mustanfira. Kai ka ce nan dai humurun aka ce, jam'in hamirin ne, jakuna. Mustanfira, jakin gida ya mai da kansa ya bijire ya zama mahaukacin jaki, yana hawa ana ɗora magaya, yawwa. To kamar haka shine mustanfira. Mustanfara ita kuma wadda dama a dajin aka yi ta, ka annan humurun mustanfara, in ji me Warsh. Shi kuma jakin dawa, saniyar daji, akuyar daji, karen daji, ya in ya ga mutane, in ka ga ya matso kusa da kai raina kai zai cinye ka. An lura? Amma in ba raina kai ba, to da ya hango naman gudu ne. To shi ma sai aka yi mana misali, yadda kasan jakin daji farrat min kaswara, tana gujewa dabba mai fiƙa mai cin nama, ya ga damusa ko kura ko zaki ko dai ɗayan wanda dai suke farautarsa, sunan jami'in aka ce masa kaswara, tana gujewa dabba mafarauciya. To haka nan maƙiyin gaskiya yake gudun mai faɗan gaskiya. Me ya ja suka zama haka? Ana gaya masa gaskiya da ka san fitinannen zabo an zo za a kai su kasuwa, ko sa ko fitinannen jaki, ya aka yi suka mai da kansa haka? Duk ɓangarorin nan guda biyu kowanne mafi haɗari ma jakin gida ya daman kaga ai ba za ka sare za ka hau jakin daji ba ko kai ma ka san akwai matsala. Amma dai za mu nemi dama in ƙa'im ya zo mu rinka decoration da su a maulidi, kuma shi kira su kawai zai, in mun ga dama mu musu kwalliya mu hau mu decoration ranar maulidi, mu ce ya ƙa'im a kira mana jakunan daji yau su zo mu hau. In an gama sai kowanne ya koma, kuma da ya ce su zo za su zo, kuma a hau a yi abin da za a yi, a gama a sauka a kwance musu shimfiɗa, ya ce to insha Allah sai rai ya kai. Ka gani su sarwa irin nasu na magana la Muhammad wa alam su koma daji. In mu ci zai muke so mu decoration da su a gaban su hau su daidai, ƙa'im zai kira su su zo su yi gaban mazahara a yi. In an gama a ce to kowa ya ga inda aka yi addu'a aka ce an sallama jama'a, to haka su ma an sallama kowa. Za ku ga wannan zaman lafiyan ko da mu ba ma na a raye za a sha mamaki. Amma in ba haka ba, wai ka ce za ka zo da jakin dawa a yi maulidi, sai dai mu'jiza ta manzon Allah ta riƙe maka shi a ko yawa. To shine dada dan na san a nan ganin ina ga an taba wani abu ko an ce taguwa ba ta hawa a Kano, raƙuma.
Ba ta hawa a Kano saboda wani abu da ko gidan sarauta ne suka yi abin kowa ya zai hau ko, amma sai gashi ana ta ɗora mata a kai muna maulidi. A ce kai mutanen tsatsuba gare su, a ba tsatsuba ba ce ba, an lura tsafta ce, ba tsatsuba ba ce ba, biyayya ne ga Allah da annabi ya kawo raƙuman mazansa da mata suka yi biyayya ake hawa. Ai an yi wannan kishin kishin din a cikin birni sanda sassoci suka fara hawa raƙumi a Kano, kuma har ƙofar gidan sarauta ma ake zuwa wani ya hau raƙumi ba sarki ba, ba ma a hawanta a ita ana ce mata amarya sarki ne ko sai dai a mata kwalliya a ka'ida ba a hawa raƙumi. Kuma an yi tsarin da kowa ya hau. An taɓa kawo wani babban malami a nan garin, ba zan faɗi suna ba, har ya zo zai hau ta kai macizo wo aka ce kun gani ko, amma sai ga mata suna hawa alfarmar ka'imu. To wannan kaga magana da na faɗa iya wannan ya isa a gane cewa in Imam Mahdi ya zo fa kiɗa ya canza. In ka ci gaba da rawar da kuma a taimar dariya, to an riga an sauya kiɗa kai kuma ka ci gaba da rawa ta da. An lura? To wannan shine Allah abin da yake faruwa. To su ne aka ce mana suna gujewa namun dawa. Me ya jawo suka ƙi imani sai gudu? Yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Kowa daga cikin su yana so ne a saukar masa da shi kai tsaye yake so daga Allah. Yan kai tsaye ne sun fi so a saukar wa kowa littafinsa kai tsaye, naka daban nawa, kowanne kuma ya zama munashshara da an yi sainin, an rubuta komai, an buga masa ya sitam, wannan na wane ne, dan gidan wane, ka buɗa risala kamar ja'inka Allah ya gaya ma duk abin da za ka yi a ka'idar rayuwarka da saura a gida da sauransu, ba ruwanka da wani jagora. An lura? Kullum ri'in minhu an yuta sufa munashara. Kalla aka ce me, kamar in kai tambaya to me yasa suka zama ga ce bal la yakhafu, ba sa jin tsoron lahira ne, ba su gudun abin da zai faru na gaba. Kalla innahu tadhkira, aka ce wannan magana da muke kawo muku tunasarwa ce. Faman sha'a zakarahu, wanda ya ga dama wannan tunatarwa da annabi yake tunatar da shi. Kun ga sha'a ko? Faman sha'a zakarahu, ba fa Allah ne ba, ba faman sha'a Allahu zakara, a'a wanda ya ga dama ya wa'astu. Wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah. Amma sun kafa sharadi, sun ce su ma ba su a zuba in Allah shi ma in ya ga dama. In ya ga dama yayi me? An yi uta kullum ri'in minhum suhufan munashara. An lura da wannan mashi'ar? Shi ma in ya ga dama to ya kawo masa littattafai. In kuma bai ga dama ba to su ma ba su ga dama su din ba. Hakan sai ya ga dama ya musu yadda zai ga dama, ko kuma abu kowa ya abin da ya ga dama. Yanzu ka san raba hannu da Allah. To wannan fa shine mashi'ar da ake faɗa jama'a. Ka gani ko? Idillu man yasha wa yahdi man yasha. Wanda ya ga dama shi Allah yake batarwa. In ka so Allah ya gwada ma hanya ga ta nan ya gwada. In ka zo ka bata kuma ya gwada ma hanya bata ga ta can, sai ka je kai tabi. Wannan fa shine. Ka gani ko? To shine sai aka ce mana duk da Allah nan fa huwa ahli taqwa. Shine ya kamata a ce an ji tsoron sa. Shine ahli taqwa. Shi ya kamata a ce an ji tsoron a saba masa. Ba shi za a ja kunne ba a ce dole ya ga dama. Wa ahlul magfira. Kuma shine zai ce to shikenan yanzu an yi sulhu. Ka san in mutum ana rigima da wani da wani ko in aka yi sulhu za a ci gaba da faɗa. To yanzu sunan su suke a yi sulhu da Allah. Sun masa afuwa laifin da ya da bai kawo kowa littafinsa ba. An lura? Shi ma kuma masa afuwa ƙin bi da suka yi. Amma sharaɗi shine bai kowa littafinsa. Kowa ya ji kai tsaye daga Ubangiji. In kowa ba haka ba, in dai ba zai bai dai mu'amala da kowa ba, to daman bai ma yadda bai ma so a bi shi din ba kenan. To wannan fa ita ce mashi'ar da ake faɗa jama'a, mu daina ganganci a cikin Allah. In mutum bai sani ba, mu muna zuwa wajen malamai ne muna ji. Ba mun ce mu malamai ba ne ba. Mutum ya bi malamai na Allah da Annabi su gaya ma me Allah yake nufi a nan, saboda a nan kun ana barin tauhidi, ana kwacala ta wani malami ne mai tafsiri ana ce masa mai kancakala. In yi kai ya ce kancakala, ina ga samu mai kancakala, to ana kancakala a rayuwar duniya. An lura? To shine, to sai yake ce mana yudillu man yasha'u ta fita fa inna la yudillu man yasha'u yawwa. To saboda kada wani ya je ta aikin ma sha'a ya ce wa Allah ne, a ba ruwan Allah. In ma baka san me ake nufi ba to ka zo ka nemi malamai na Allah sai mu raka ka hawa wajen su yi ma fasara. Fala tuhlik ya Muhammad nafsaka alaihim, kar ka damu kanka ka saka kanka a wani hali alal kuffari akan kafirai, hasaratin lil hasarati ala abin nan gayyihim, saboda asarar su taɓewar su da suka yi. Inna Allaha alimun bima yasna, Allah ya san abin da suke yi. Fa yujazihim ala sayyi'atihim, kuma zai masa sakamako ne gwargwadon mugun abin da suka aikata. To jama'a, wannan ita ce ayar ƙarshe da muka yada zango.
Kuma duk da tana da magana sosai, amma dai mun aje magana, mun yi gajeruwa wadda shi mutum sai ya je ya ɗauka da kansa kuma ya ƙara bi. Masu ɗora wa Allah laifi akan ƙudura da irada ko mashi'a, to lalle sai ya je kuma kai ya ce wannan shi'a ce, kai ya ce shi'a ce. Mashi'a daban, shi'a daban. Ai za ga mashi'a ko an baki ne, mashi'a kuma alhamza ce ko? Yawwa, ba shi'a ba ce. Mashi'an nan fa akwai matsala, a je a gyara mashi'ar Allah, ba haka take ba. Yawwa, to wannan daɗin insha Allah za mu yada zango a nan gun, mu tafi ɗaya ɓangaren karatunmu. Da fatan Allah ya ban mu tare da sai da Zakzaki duniya da lahira, ya ƙara masa ɗaukaka da matsayi. Masu yi masa kutun gwila, Allah ta'ala ya tsara masa tasa, ya tsara musu tasa. Kuma kutun gwilar da suke shiryawa, to Allah ta'ala in ya tsara ya ta zama tasu, ya haɗa da tasa da tasu, ya ka gane sun tungule. Alfarma annabi da iyalansa. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa.